الحمد لله وكفى، وصلوات الله وسلامه على عبده المصطفى نبينا محمد وعلى آله وصحبه أهل الوفا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الورى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Talata, 14 ga Ramadan, hijira ta 1444, Laraba. Yau Laraba, 14 ga Ramadan, hijira ta 1444, daidai da 5 ga watan huɗu, haka ne, shekara ta 2023. Mun kusa ƙarshen Suratul Ahzabi. A yau za mu karanta aya guda ne insha Allah, ita ce aya ta 56. Wannan ayar tana ɗauke da bayani akan salati ga Annabi Muhammad. Inna Allaha wa mala'ikatahu.
إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Inna Allaha wa mala'ikatahu, lallai Allah da mala'ikunsa, yusalluna ala nabiyyi, suna yin salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, sallu alaihi, ku yi salati gare shi, wa sallimu taslima, kuma ku yi sallama gare shi. Idan aka ce sallimu taslima, yana da ma'ana da yawa, amma dai ma'anar da tafi bayyana game da cewar wasallimu taslima shine ku yi sallama ga Annabi Muhammad sananniyar sallama. Shi yasa aka kawo taslima ya zama taukidi. Ku yi sallama, sai aka, za ka iya cewa wace sallama? Sai aka ce taslima, sallama dai da ka sani. Wannan ya zo ta fassarar al-Imam al-Alusi a tafsirinsa Ruhul Ma'ani game da ita wannan aya. Wato idan Allah ya ce wa sallimu taslima, Allah yana nufin ku ce assalamu alaika ayyuhan nabiyyu, domin wannan ita ce sallama sananniya, ita ce sallama sananniya, domin ita ce Annabi Muhammad da kansa ya karantar. So wa taslimu taslima, kalmar tasliman yana gwada ba kowace sallama za ka yi ga manzon Allah ba. Da Allah ya ce wa sallimu, ku yi sallama, da ya bari haka ba mamaki kana iya ɗaukan fahimtar babu laifi ka yi kowace sallama ga manzon Allah. To amma sai Allah ya ce tasliman. Kaga idan ya ce tasliman, ya ayyana sallamar da yake so ka yi ta ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In ka dubi ayan nan, ayan ta rabu kashi biyu, tana magana ne akan abubuwa guda biyu. Na ɗaya, tana ba mu labari, labarin mai darajar Annabi Muhammad. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi, farkon ayan kenan. Lallai Allah da mala'iku suna salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga wannan labari ne Allah yake gaya mana abin da mu ba mu sani ba, mutane ba za su iya sani ba, saboda mutane ba su jin abin da ke faruwa a sama. To sai Allah yake gaya mana abin da ke faruwa. Allah da mala'ikunsa suna salati ga Annabi Muhammad. To sai ya ba mu labari, sai ya mana umarni, shine rabin ayan. Ya ayyuhan lazina amanu, ya ku waɗanda suka gaskanta saƙon Allah, Kamar ana cewa ya ku musulmai, sallu alaihi, kuma ku yi masa salati, wa sallimu taslima, kuma ku yi masa sallama sananniya. Idan aka ce Allah yana salati ga Annabi Muhammad, me ma'anar salatin Allah ga annabi? Ma ma'anar salati ala nabiyyi? Ma ma'anar salatin lahi ala nabi sallallahu alaihi wasallam? Me ma'anar salatin da Allah yake yi ga Annabi Muhammad? Domin taɓa magana a kai, saboda ɗaya ayar ta zo da farko inda Allah yake salati ga al'ummar Annabi Muhammad. Kaga akwai salatin Allah ga al'ummar musulmai, akwai kuma salatin Allah ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wancan mun kawo takaitaccen bayani game da sharhin wannan ma'anar salati. Wannan ya zo a littafin Fathul Bari a mujallad na 11, shafin 130. Ibn Hajar ya jera fahimtar malamai daban-daban fil muradi bi salati Allahi alaihi wa salatil khalqi alaihi. Me ma'anar Allah yana salati ga Annabi Muhammad? Me ma'anar umarnin Allah a yi annabi salati? Babu shakka akwai buƙatar ka samu bayani, domin da yawa akwai mutumin da yana salati ga annabi amma bai san me ake nufi ba, bai sani ba, shi dai yana yi. To idan aka ce Allah yana salati ga annabi, me ake nufi? Akwai buƙatar musulmi ya san wannan. Ibn Hajar ya ce aulal aqwal ma taqaddama an Abil Aliya. Fassara dai da tafi inganci ita ce fassaran Abul Aliya, wani babban tabi'i wanda ya yi zamani da manyan sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shine al-Imam Rafi'u, akan ce mai Rufai'u bin Mihran al-Muqri, masanin Alqur'ani, wanda ya rasu a hijira ta 93 bayan rasuwar manzon Allah da shekara 81. Ya ce ma'ana salatin lahi ala nabiyyihi, idan aka ce Allah yana salati ga annabinsa, ma'anarta sana'uhu alaihi wa ta'azimuhu. Allah yana yabon Annabi Muhammad, kuma Allah yana ƙara ma annabi girmamawa, yana ƙara masa girma. Allah yana ƙara ma annabi girma, kuma Allah yana yabonsa a sama wajen mala'iku. Wa salatul mala'ikati wa gairihim alai. To idan aka ce mala'iku suna salati ga Annabi Muhammad, mai ake nufi? Talabu zalika lahu min Allah ta'ala. Idan mala'iku suka yi salati ga annabi, abin da ake nufi suna cewa Allah ka ƙara yaba wa Annabi Muhammad, Allah ka ƙara ma Annabi Muhammad girma. Wannan ita ce addu'an da mala'iku suke ma manzon Allah. Saboda haka roƙon mala'iku suke yi Allah ya ƙara mai, ya ƙara yaba wa annabi. Kai ba za ka gane ba, yabon Allah ba ƙaramar daraja ba ce. Idan Allah ya yabi bawansa, to wannan bawan ba zai taɓe ba har abada, ba zai taɓa taɓewa ba. Wanda aka ce maka Allah ya yabe shi, babu shakka ya samu daraja, sai ga wanda ya san girman Allah. Allah subhanahu wa ta'ala yana da halittunsa, banda shi babu wanda ya san yawansu. Kuma wallahi halittun Allah sun fi ƙarfin na duniya da ka sani. Na duniyan da ka sani bai kai a ce maka an ɗebi kamar cokali guda daga ruwan teku ba. Halittan da ka sani na duniya ba duka ba ne. Girman Allah ya fi tunanin ɗan adam. Saboda haka kai mutum kana ganin girman Allah ne ta suranta inda kake kurum. To ka suranta sama bakwai, ba wai sama guda ba, cike suke da halittun Allah. Ba abin da Annabi Muhammad yake buƙata kamar ya samu yabon Allah. Saboda haka idan Allah ya yaba ma annabi an gama, babu shakka ya samu shaidar Allah.
Ko da dai manzon Allah yana cikin ulul azmi minar rusuli, amma bai gushe ba yana fatar ya ƙara samun yardan Allah saboda girman Allah. Annabi fatansa kenan ya ƙara samun yardan Allah da yabon Allah da girmamawan Allah. Kaga kai kana ganin kamar manzon Allah ya samu komi, a'a, shi manzon Allah yana fatan ya ƙara samun daraja a wajen Allah. To saboda haka shi ma Allah da yake yana son annabi sai yake yaba masa. Wannan yabo da Allah yake ma annabi a sama sai ta zama kamar annabi ya samu biyan buƙatar shi. Saboda haka idan Allah ya yaba ma annabi sai ya ƙara samun girmamawa, saboda duk halittun Allah suna sani. To wannan ba shakka girma ce wanda babu kamanta, matsayi ne mai ɗaukaka. Idan aka tambaye ka me ake nufi da salatin Allah ga annabi Muhammad, wannan ita ce fassara mafi inganci. Salatin Allah ga annabi shine yabon Allah gare shi da kuma girmamawa. Salatin mala'iku ga annabi Muhammad shine talabu zalika lahu min Allah ta'ala. Mala'iku suna neman Allah ya ƙara yaba ma annabi Muhammad, Allah ya ƙara girmama annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka almuradu talabu ziyada. Ai annabi ya riga ya samu girma, ya samu yabon Allah. To me ake nufi da salati? Salati shine kana roƙa ma annabi ya daɗa samun girmamawan Allah, ya daɗa samun yabo na Allah. Wa amma salatul mala'ikati wal adamiyyin, amma salatin mala'iku da ‘yan adam, kamar misali yanzu da kake salati ga annabi Muhammad, me ma'anarta? Kana cewa Allahumma salli ala Muhammad. Ai idan ka ce Allahumma salli ala Muhammad, ka ce Allah ka yi salati ga annabi Muhammad. Me ma'anansa? Fahiya su'aluhumullah ta'ala an yaf'ala zalika bihi. Kana da roƙon Allah ne ya ƙara yaba ma annabi kuma ya ƙara ba da girma ga manzon Allah. Shine ma'anar salati. Wannan fassara ce ta Abul Aliya. Abul Aliya kuwa, kamar yadda karatu ya gabata a kai, saurayi ne a zamanin manzon Allah, amma Allah bai nufe shi da musulunta ba sai a bayan rasuwar annabi Muhammad da shekara 2. Babban masani ne ko masanin Alkur'ani, yana daga cikin manyan mutane. Shi ya wannan fassara, don haka yasa al-Imam Bukhari ya ɗauki wannan fassara, saboda fassaran ta dace da ayoyin Alkur'ani kuma ta dace da hadisan manzon Allah. Don haka akwai fassara da za ka ga malamai suna yi na kalmar salati. Ba mamaki ka ji wani ya kawo fassararsa da ta saba ma wannan, amma ka sani ba za ka taɓa samun fassarar kalmar salati fiye da wannan fassara da muka gabatar ba, ba za ka taɓa samu ba. Har ma malamai sun yi raddi, martani sosai, kamar Ibn Hajar, kamar Ibn Qayyim Jauziya a littafinsa Jala'ul Afham. Akwai littafin Ibn Qayyim da ya rubuta akan salati ga manzon Allah, shine Jala'ul Afham. Shi kuma Ibn Hajar yana sharhin waɗannan hadisai da muke karantawa a littafin Fathul Bari. Haka nan al-Imam Muhammad ibn Ahmad as-Safarini mai littafin Sharh Manzumat al-Adabi. Sannan akwai Ibn Usaymin a littafinsa a Sharhul Mumti, yana juz'i na 3 shafi na 163. Waɗannan malamai sun tabbatar da ba a fassara salati da rahama, ba a fassara salati da rahama. Don haka ma duk wani salatin da ka ji kalmar rahama ta fito, wannan salatin bai inganta daga manzon Allah ba, lam yasbut. Kamar misali Allahumma salli ala Muhammadin, can sai ka ce warham Muhammadan, Allah ka yi rahama ga annabi Muhammad. Allah ya riga ya rahama sa ga manzon Allah, wannan kalmar babu ita. Al-Imam al-Husayn bin al-Hasan al-Halimi yana cikin malaman farko, shekararsa 1106 rabuwansa da duniya, Allah maɗaukake masa rahma. Al-Imam al-Halimi Babban malami ne. Ya ce, fa ma'ana ƙaulina, idan muka ce Allahumma salli ala Muhammadin, ma'anar abin da muka faɗa shine Allahumma azim Muhammadan, ya Allah ka ƙara girma ga manzon Allah. In ka ce Allahumma salli ala Muhammad, abin da kake nufi Allahumma azim Muhammadan, Allah ka ƙara girmama annabi Muhammad. Wal muradu, kuma idan aka ce to me ma'anar wannan addu'an da ake ma annabi, ma'anarta ta'azimuhu fi dunya, abin da kake roƙa ma annabi shine Allah ya sa annabi ya ƙara samun girma a nan duniya, ba kuma nan duniya ba kaɗai. A nan duniyar idan ka ce Allah ka ƙara girmama annabi, wato kana nufin Allah ka ƙara ma annabi Muhammad girma bi ila'i dhikrihi, ka ƙara ɗaukaka sunansa a duniya. Kuma in ka lura da salati da muke ma annabi, Allah ya karɓa. Ka dubi salatin da muke wa annabi, tunda muna roƙa ma annabi Allah ya ƙara masa girma, wallahi Allah ya karɓa. Domin a duk duniya a yau ka yi tunani, akwai ɗan adam da girmansa ya kai manzon Allah? Saboda haka salatinmu ya karɓu. Babu mutumin da darajarsa ta kai ta manzon Allah. Wannan ba wai maganan ƙorafi saboda muna son annabi ba ne, haka ɗin ne, wallahi haka ɗin ne. Domin kai ka sani duk wanda aka taba a duniyar nan za a kwana lafiya, amma banda manzon Allah. Duk wanda ka taba a duniyar nan kana iya kwana lafiya, amma wallahi banda annabi Muhammad. Me yasa? Saboda wannan salati da muke yi ga manzon Allah. Don haka in ka duba a gabacin duniya tsoronsa ake, yammacin duniya tsakanin kafirai zalla, amma wallahi suna tsoron manzon Allah. Saboda me? Saboda sun san girman shi. Shekararsa 1400 rabuwansa da duniya, babu mai ce maka ga hoton shi, amma wallahi duniya ta sani ba wanda za ka taɓa ka ga fushin Allah a nan duniyar kamar manzon Allah. To wannan shine ma'anan Allahumma azim Muhammadan. In ka ce Allahumma salli ala Muhammad, Allah ka yi salati ga annabi Muhammad, abinda kake cewa wannan sunan Allah kar ka kaskanta shi har tashin kiyama. Kuma abinda yake faruwa kenan, babu sunan da Allah ya girmama shi kamar sunan annabi Muhammad. Babu sunan da ke da daraja irin ta manzon Allah. Bayan shi kansa yana da daraja, sunansa ɗin ma tana da daraja. Ya aka yi annabi ya samu wannan? Saboda haka za ka ga gidan musulmi akwai Ahmad, akwai Muhammad, duk da yawa ake hararowa, ai manzon Allah ne ko? Akwai Mustafa, idan aka ce Bashiru shi ake hararowa. Duk wanda ka ji an masa inkiya da Awwalu da Sani, kamar a arewa kenan, Awwalu, Sani, Salisu, Rabi'u, Hamisu, duk waɗannan inkiyar waye? Manzon Allah. Don haka yasa in ka ce za ka ƙirga mai sunan annabi Muhammad, wallahi aiki ya same ka. Kuma babu dalilin da ya sa kaga kowane gida ana son a sa suna irin nashi, sai dalilin Allah ya amshi salati da ake ma annabi Muhammad. Wannan fasara da muka yi, fasara ta al-Imam al-Halimi, shi yake cewa idan ka ce Allahumma salli ala Muhammad, ma'anarta Allahumma azim Muhammadan, Allah ka ƙara girmama annabi Muhammad. Sannan idan kai wannan addu'a, ma'anarta ta'azimuhu fi duniya, a nan duniyan ka girmama shi, bi ila zikirhi, ka ƙara ɗaukaka ambatonsa, wa izhari dinihi, kuma ka ƙara bayyana addininsa. A in ka lura kusan kullum musulunci daɗa karɓuwa yake, yana shiga inda da bai taɓa shiga ba. Wa ibqa'i shari'atihi, Allah ka tabbatar da shari'ar manzon Allah. Idan kana ma annabi salati, kamar musulunci kake wa addu'a. Kuma girmama wanda kake roƙa ma annabi ba ta duniya kaɗai ba, wa fil akhirah, a lahira ma Allah ka ƙara girmama annabi Muhammad bi ijzali masubatihi, ka ninninka masa lada. Ai ba shakka dama babu mai lada kamar manzon Allah, saboda babu mai al'umma kamar shi.
Kuma duk wanda ya shiryar da mutum guda yana da lada. To in ka dubi shi ko manzon Allah da ya shiryar da duniya fa, ai babu wanda ladansa ya kai yawan nashi, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa tashfi'ihi fi ummatihi, kana cewa a lahira Allah ka ba mu annabi damar ya ceto ga al'ummarsa. Wa ibda'i fadilatihi, kuma a lahira ma kamar yadda Allah ka bayyana girman annabi a duniya, Allah ka bayyana girmansa a lahira. Duk wanda yana ƙarƙashin Allahumma salli ala Muhammad. Allah ka ƙara bayyana girman annabi a lahira. Saboda haka yasa annabi da kansa ya ba da labari, akwai muƙamin da Allah zai ba shi, yasa ake kira al-maqamul Mahmud. Al-maqamul Mahmud, maƙami na yabo, saboda duk duniya daga ɗan adam na farko har na ƙarshe sai kowa ya ga darajar manzon Allah. Me yasa? Saboda a shafa'atul uzma, Allah ya ƙi ya yi ma mutane hisabi. Saboda haka an tsaya a filin hisabi shekara 50,000 saboda fushin Allah. Allah ya yi fushi, Allah ya yi fushi. Saboda haka ga mutane a tsaye bai mai musu hisabin ba. Wa ya isa ya roƙi Allah, ka yi haƙuri Allah ka yi mabayi hisabi? To ka san roƙon Allah ba kowa ke yi ba, sai manyan mutane. To nan ne za a je ceto. Kuma duk annabin da aka nemi wannan ceto zai ce ba aikinsa ba ne. Wane shi? Fushin da Allah ya yi a ranar bai taɓa yin irinsa ba. Shekara 50,000 Allah ya yi fushi bai yi hisabi ga bayi ba. Ta dai wannan damar sai ta dawo ga annabi Muhammad. Wannan shi ake cewa al-maqamul Mahmud, wanda annabi zai yi sujuda ga Allah, Allah ya karantar da shi nau'ukan zikirin da zai yi. Waɗannan nau'ukan zikiri da su ne zai yi tawassuli. A dalilin haka Allah zai karɓi addu'ansa a yi hisabi ga mutane. To a wannan lokaci kaga duk duniya kowa zai ce kai waye wannan? Kowa sai ya tambaya. Mu da musulmai mun riga mun san shi dama, amma kafiri bai sani ba. Sai an gaya masa Muhammadu ne yayi wanda baka so ɗin nan. To a dalilinsa ne yanzu ma kake samun hisabi. Wannan shi yasa aka ce duk ɗan adam sai ya yaba wa manzon Allah, kowane mutum. Al-maqamul Mahmud da annabi ya faɗa ya ce kuma wallahi ba alfahari nake muku ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To shine al-imam al-halimi ya ce wa ala haza, saboda haka wal muradu bi qawlihi ta'ala, wannan ayat ta 56 da Allah ya ce inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, lallai Allah da mala'ikunsa suna salati ga annabi. Ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, sallu alaihi, ku yi salati gare shi. Me ake nufi da ku yi salati gare shi? Sai al-imam al-halim ya ce ma'anata ud'u rabbakum bis salati alaihi. Ba wai salatin da zaka yi masa wani abu ba ne. Idan ka ce Allahumma salli alaihi, kaga ka mai da abin ga Allah ne, saboda kai baka san irin girmamawa da Allah zai ma annabi ba. Saboda haka sai ka ce Allah kamar salatin, kaga ka mai da salatin ma ga Allah. Saboda haka waye mai yin salatin? Ba kai ba ne, kuma ba mala'iku ba ne. Gaba ɗayan mu ba mu yin salati ga annabi, ba mu iya yi. Wa yake da ikon salati ga annabi Muhammad? Shine Allah. Saboda haka in ka ce Allahumma salli ala Muhammad, kamar ka mai da amin ne ga Allah, ya Allah ka yi salati ga annabi Muhammad. To cewar ka ya Allah ka yi salati ga annabi Muhammad, sai al-Imam al-Halimi yake cewa wannan shi ke nuna kana roƙon Allah ya ba da girmamawarsa, ya ƙara yabon shi ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan duk bayanin yana cikin Fathul Bari, mujalla na 11, shafi na 16. Kuma ya zo ta bayanin Ibn al-Asir al-Mausili al-Jazari, mutumin Ibn al-Asir wanda ya rubuta a Nihayat fi Garib al-Hadis a juzu'i na 3, shafi na 50. Ibn al-Asir shi ma dan ba malami na yau ba.
Shekararsa 838 da mutuwa, Allah mishi rahama. Ya ce wakila al-ma'ana, abin nufi, lamma amara Allah subhanahu bi salati alai, Allah ya yi umarni a yi salati ga Annabi Muhammad, walam tablug qadar alwajibi min dalika, sai ya zama gwargwadon salatin da kake wa Annabi bai ma isa ba, bai ma isa ba. Ahalnahu alallah, tunda bai isa ba, sai Allah ya koya mana mu mayar da salatin ga Allah, shi zai yi ma Annabi isasshe. Mu salatin da muke kargade, duk salati da kake wa manzon Allah amma bai isa ba. Wallahi darajar manzon Allah ta fi duk inda kake tsammani, saboda in banda Annabi, wallahi halakakku ne gaba ɗayan mu. Ta dalilin manzon Allah muka samu tsira. Saboda haka wai idan akwai abin da za ka yi ka ce ka saka ma Annabi, ina, ba za ka iya ba, babu. To tunda Allah ya ce mu yi salati, salatin da za mu yi daidai ba za mu iya ba, to sai muka mayar da salatin ga Allah. In ji Ibn al-Asiri, shine sai ka ce Allahumma salli anta ala Muhammadin. Mu dai mun kasa, saboda haka kai Allah, kai ya kamata ka yi salatin nan yanda ya dace ga manzon Allah. Me yasa? Li'annaka a'lamu bima yaliqu bihi, saboda dukkanmu ba mu san irin darajar da ta dace da manzon Allah ba, kai ne ka fi kowa sani. Saboda haka ka yi ma Annabi wannan salati. To duk sa'ilin da ka ce Allah ka yi salati, ba shakka ka daraja Annabi wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan ya nuna cewar akwai godiya a zuciyarka game da abin da manzon Allah ya aikata. To wannan ma'anar kalma ta salati, kamar yadda muka faɗa, ma'anar ta girmamawa ce da kuma yabo. To sai Ibnu Hajar ya ce wala yu'akkiru alaihi atafu alihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi alaihi. Ko da yake kaji ana cewa wa ala alihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi, misali Allah ka yi salati ga matansa, Allah ka yi salati ga zuriyarsa, Allah ka yi salati ga masoyan manzon Allah. Wannan kalmar da kake faɗa, fa innahu la yamtani'u an yud'a lahum bi ta'zim. Wannan dai har yanzu ma'anar girmamawa ne kake faɗa. Wato Allah ka ƙara girmamawa ga Annabi Muhammad, matansa ma Allah ka ƙara musu daraja, ‘ya'yansa ma Allah ka ƙara musu daraja. Wannan shine ma'anan Allahumma salli alaihi wa ala alihi. Ista'zimu kulli ahdin bi hasabi ma yaliqu bihi. Ba shakka Allah zai girmama kowanne, kuma girmama wanda Allah zai ma Annabi ba shakka ba irin girmamawa da za a yi wa iyalan manzon Allah ba ne. Kaga kowanne da irin girmamawa da Allah zai bashi. Kuma taqaddama an Abil Aliya azhar, shine ke cewa to fassaran dai da Abul Aliya yayi, babu shakka ita ce fassara mafi inganci game da ma'anar salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Al-Imam al-Khattabi shekararsa 1056 rabuwansa da duniya, Allah ya masa rahama, ya ce as-salatu allati bi ma'ana ta'zimi wa takrimi, salati mai ma'anan girmamawa, shi wato babu wanda ake masai Annabi Muhammad. Wannan salatin ya taƙaita gare shi. Salati mai ma'anan girmamawa wa takrimu da darajawa, la yuqalu li ghairihi, wannan salatin ma'anarta ba ta tabbata ga wani. Wallati ya'ni du'a. Amma idan aka ce mu fa, mu ma akwai salati da Allah yake mana, akwai salati da mala'iku suke mana, akwai salati da muke ma juna. To wannan kalmar salati a tsakaninmu, in dai ba salati ga manzon Allah ba ne, baya ɗaukar ma'anan girmamawa, yana matsayin addu'a ne. Wa tabriku yuqalu li ghairihi. Saboda ka duk wata kalma na salati idan ba ga Annabi Muhammad ba ne, to ma'ananta addu'a ce. Kuma shi da kansa manzon Allah ya faɗi haka, kuma za ka gani a kamar littafin An-Nihayat fi Garib hadis, yana juz'i na 3 shafi na 50, akwai hadisin Abu Huraira.
Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam a ciki yake cewa, idza du'iya ahadukum, idan aka kira ɗayanku zuwa ga walima, falyujib, to ya kamata ya amsa. To sai Annabi ya ce, fa in kana sa'iman, idan azumi yake yi, falyusalli, sai yayi salati. Wa in kana muftiran, idan ko baya azumi fa, falyat'am, sai ya ci abincin walima. Me ake nufi da sai yayi salati? Kamar misali mutum ya kira ka zuwa ga walima, ya kira ka zuwa ga walima kuma kana azumi, kuma kana azumi, ba a ce ka karya azumin ba. Abinda Annabi ya yi umarni shine kada ka karya azumin, amma ka yi ma mai walimar addu'a. Sai Annabi ya kira addu'ar da sunan salati, ka yi masa salati, falyusalli. Me ma'anan falyusalli? Falyad'u li ahli ta'ami bil maghfirati wal baraka. Abinda ake nufi shine tunda an kira ka walima kuma kana azumi, sai ka yi addu'a wanda ya shirya wannan walimar Allah ya masa gafara, Allah ya ƙara albarka ma dukiyarsa. Wannan addu'ar da kai sunanta salati. So in banda Annabi Muhammad babu wani mutumin da ma'anar salati ya take ɗaukan girmamawa da kuma yabo ga Allah Tabaraka wa ta'ala gare shi, wato Annabi ne kadai. Mu kam idan ka ji an ce ana mana salati, wato ana addu'a kenan. Mala'iku suna mana salati, ma'anata mala'iku suna roƙa mana Allah ya gafarta mana, Allah ya ƙara mana albarka. To wannan ma'ana guda biyu su ne waɗanda suka tabbata na fassarar kalmar salati ga Annabi da kuma salati ga al'ummarsa. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, me hukuncin salati ga Annabi Muhammad? Ita wannan aya ta ɗauki bayani mai yawan gaske, amma waɗannan bayanai guda biyu su ne kaɗai za mu yi. Bayani na farko mun gabatar shine akan ma'anar salati ga Annabi. Na biyu, menene hukuncin salati ga Annabi Muhammad? Akwai malamin da ake kiransa Ibnu Abdulbarri, mai sharhin Muwatta, Kitabu Tamhid, shekararsa 981 rabuwansa da duniya, Allah ya mishi rahama. Ibnu Abdulbarri a Kitabu Tamhid, sharhin Muwatta, a juz'i na 16, shafin 191, ya ce ajma'al ulama'u, malamai kaf fahimtarsu ta tsaya, ala anna salata ala nabiyyi, shi salati ga Annabi Muhammad, fardun wajibun ala kulli muslimin, farilla ne kuma dole ne akan kowane musulmi. Farilla ne kuma dole ne. Me dalili? Sai ce saboda wannan aya, ya ayyuhallazina amanu, Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, sallu alaihi, ku yi salati ga Annabi Muhammad. Kaga an samu umarnin Allah. Allah ya kira muminai mu yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa sallimu taslima, kuma ku gabatar da sallama gare shi. To wannan babu ko saɓani a kai, in ji Ibn Abdul Barri. Saboda wannan umarni na Allah shi yasa salati ga Annabi Muhammad ya zama dole, salati ga manzon Allah ya zama dole. Amma ta inda aka samu saɓani, mata ta jibu, yaushe ne salatin yake zama dole? Yaushe ne tunda Allah ya kira mu, Allah ya ce ku yi salati ga Annabi Muhammad, amma Allah bai gaya mana lokacin ba, ai ko ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, shikenan. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku yi salati ga Annabi Muhammad. Allah bai ce da safe da yamma, a'a, Allah bai ce in kun yi karatun Alqur'ani, babu bayanin lokaci, illa dai ya gaya mana dole ne mu yi salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka inda malamai fahimtar su ta saba kawai shine mata waqtuha, yaushe ne lokacin da salati yake zaman dole, wa mawdi'uha, kuma a ina ne salati yake zama dole, yaushe ne kuma a ina. To wannan gaskiya an samu sabanin fahimta. Saboda me?
Saboda shi Allah Tabaraka wa ta'ala da ya umarni a yi salati ga annabi bai bayyana amsar waɗannan filla-filla ba. Akwai kuma akwai hikimar Allah. Mecece hikima? Saboda shi salati ga annabi alkhairi ne. Saboda haka idan mutum ya riƙe salati da'iman, ya yi abu mai kyau. Kaga ba ma ma'anar a sa maka lokaci ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani ku yi salati ga annabi da safe. A'a, to idan aka ce a yi da safe, in na safen ya kubuce ka, ka bar salati kenan, ba za ka yi ba a rana. To sai Allah bai sa lokaci ba, Allah bai ce da safe ba, Allah bai ce da yamma ba, Allah bai ce da daddare ba, ko a lokacin kwanciya. Babu wani lokaci da Allah ya ƙayyade a wannan aya. To amma in ka dubi fahimtar al'imamu Malik da fahimtar al'imamu Abu Hanifa, waɗannan manyan malamai guda biyu suna cewa inna salata ala nabiyyi fardun fil jumla bi aqdil imani. Al'imamu Malik, al'imamu Abu Hanifa suka ce shi salati farilla ne sau ɗaya a rayuwarka. Idan ka taɓa yin salati sau ɗaya ga annabi Muhammad, to wannan farillan umarnin da Allah ya mana ka riga ka sauke, saboda haka ba za a kama ka da laifi ba. Wala ya ta'ayyanu zalika fi salati. Idan aka ce ka sauke, ashe kaga kenan ko a sallah ma bai zama dole ba. A rayuwarka ka yi salati sau ɗaya ga manzon Allah, idan ka yi wannan salati an gama. Kuma babu shakka shi ɗin ma alkhairi ne. Saboda me? Saboda don ka yi wa annabi salati sau ɗaya, kar ka ɗauka ko salati ya ƙare. Da a ce kowane musulmi zai yi wa annabi salati sau ɗaya har tashin kiyama, ba za a gushe ba ana salati ga manzon Allah. Saboda me? A lokacin da kake salatin, lokacin wani yake mutuwa, lokacin ake haihuwar wani. Kaga kenan kai ka gama naka, wani kuma yanzu ne zai fara. Don haka salatin nan in ma ka kaddara mutum zai yi sau ɗaya ne a rayuwarsa, wallahi ba a gushewa ana salati ga annabi har tashin kiyama, saboda yawan mabiyan annabi Muhammad. Allah ya yi ma annabi jama'a ba ta wasa ba, kuma jama'ar ƙaruwa suke, kuma babu ranar ƙarewa sai tashin kiyama, musamman dai idan aka dace ana son sunnar Manzon Allah. Misali, kaga idan mutum aka ce yana da mata huɗu, yaransa 30 a gidan, kowane yaro yana ma annabi Muhammad salati, kaga karuwa ake ko? Wannan salatin ba zai ragu ba. Aƙalla gudunmawar mutum ɗaya ya samar da mutum 30 masu salati ga annabi Muhammad. Don haka yasa riko da sunnar Manzon Allah sai zama shine babban soyayyar ka ga manzon Allah. Idan ka yi riko da sunnar annabi, to wallahi ka yi abu mafi girma wanda yake zama shaida a ranar kiyama. Wannan shaida ita za ta tabbatar kai masoyin manzon Allah ne. Allah ka samu tabbata da alamomin samun shaidar Allah. Wannan ita ce fahimtar al-Imam Malik, al-Imam Abu Hanifa. Man salla ala nabi fi tashahhudi marra wahida fi umurihi faqad saqata fardu dhalika anhu. Kaga kenan idan aka taba samu kana sallah sai kai salati sau ɗaya a tahiya, baka sake yin salati ga annabi ba. A fahimtar al-Imam Malik da al-Imam Abu Hanifa, sallaka ta yi kuma baka yi laifi ba, ka sauke farillan da Allah ya ɗora maka. Amma al-Imam Shafi'i ya ce la, ba haka ba ne. Al-Imam Shafi'i yana ja game da wannan fahimta, ya yi jayayya game da wannan hukunci. Yana cewa idza lam yusalli al-musalli ala an-nabiy fi at-tashahhud al-akhir ba'da at-tashahhud, idan har aka samu musulmi yayi sallah, yayi tahiya a zaman ƙarshe, wa qabla at-taslimi, kafin yayi sallama, lam yusalli ala an-nabiy, bai yi salati ga annabi ba. Al-imam Shafi'i ya ce a ada salata, wannan sallah ba ta yi ba sai ya sake. Idan har aka samu kai sallah aƙalla sau ɗaya ba ka yi salati ga annabi Muhammad ba, wannan sallar taka ba ta inganta ba, sai ka sake.
Wa in salla alaihi qabla zalika lam yujzihi. Misali, ai a ranar kayi salati ga annabi sau 100, amma da aka zo sallan azhar sai ka manta salati ga manzon Allah. Al-Imam Shafi ya ce waɗancan salatoci da kai wa annabi darajar su bata kai wannan ta sallan ba, saboda ka sallaka bata inganta ba, domin a cikin sallar babu salati ga manzon Allah. Na ada salati, don haka sai ka sake sallah. Me hujjar al-Imam Shafi'i? Al-Imam Shafi'i ya ce bi qawlihi fi hadhihi al-mas'ala inna Allah azza wa jalla amara bis salati ala nabiyhi. Kaga ayar alqur'ani muka karanta, suratul ahzabi. Allah ya yi umarni a yi salati ga annabi Muhammad. Allah da kansa, Allah da kansa ya yi umarni a yi salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam, ba kuma salatin kaɗai ba. A ƙarshe Allah ya ce wa an yi sallima alaihi taslima, wa an yi sallama alaihi taslima. A yi sallama ga annabi Muhammad bayan salati, a yi sallama ga manzon Allah. To wannan gefen alkur'ani kenan. Allah ya ce mu yi salati ga annabi, mu yi sallama gare shi. To summa ja'a amruhu bit tashahhudi. Shi da kansa manzon Allah sai yayi umarni a yi tahiya, a yi tahiya a sallah. Amara bit tashahhudi wa annahu kana yu'allimu ashabahu zalika. Sahabbai suka ce annabi yana koya musu yin tahiya, tahiyar sallah annabi yana koya musu. Me ya ba ma tahiya muhimmanci ba na wasa ba. Annabi ya ba ma tahiya muhimmanci yanda ya ba ma koyar da alkur'ani muhimmanci, haka ya ba ma tahiya muhimmanci. Saboda haka annabi ya dage yana ta koya ma sahabbai su riƙa yin tahiya kama yu'allimuhum surata min alquran, kamar yadda annabi ke koya musu sura ta alqur'ani. Wa qala lahum innahu yuqalu fi salati la fi ghairiha. Kuma annabi yana gaya musu za su yi tahiyan nan a sallah, ba wai a waje da sallah ba. Ba a yin tahiya a wani guri in ba a cikin sallah ba. Yana gaya musu a cikin sallah za a yi. Wa qalu, to sai suka ce qad alimna salama alayka, yanzu dai mun gane sallama da kace mu yi maka a sallah ake yi, mun fahimta, kuma ka gaya mana a kowace sallah. In ka dubi tahiya da kyau, tana karantar da me? Tana karantar da rabin umarnin Allah. Saboda a cikin tahiyan nan akwai inda kake cewa assalamu alaika ayyuhan nabiyyu. Wannan kalma da ka faɗa, assalamu alaika ayyuhan nabi, kaga ka sauke umarnin Allah, inda Allah ya ce wa sallimu taslima. Ashe tahiya ba za ka ce mata nafila ba, ba za ka ce mata sunna ba, tahiya farilla ce, saboda ta dace da umarnin Allah. Shi sa annabi ya dage yana koya masa habbai, domin in kai tahiya, wannan tahiyar ta saukar da wancan umarni na Allah. To sai sahabbai suka gane abin da annabi yake nufi, saboda haka sai suka ce mun fahimci yanda za mu yi maka sallama. Fa kaifa salatu, saura ɗayan, ya za mu yi maka salati? Kaga sahabbai sun gane idan Allah ya ce a yi abu, babu mai koyar da yanda za a yi abun sai Allah shi kansa, ba kai za ka yi ba. Idan Allah ya ce a yi salati, to ba kowa zai tsara salatinsa ba. Wani salati ne, wani salati yake inganta? Sai mu kuma mu ce ma Allah to ya ake salatin? Abinda sahabbai suka yi wa manzon Allah kenan, Allah ya kara musu yarda. Suka ce to mun fahimci sallamar da za mu maka, kaifa salatu, ita kuma shi kuma salati yaya za mu yi? Faƙala, sai annabi ya ce ƙulu, ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Al-Imam Shafi'i ya ce wa allamahum zalika, annabi da kansa ya koya masa habbai. Kaga ya koya musu sallama, ya koya musu salati. Kuma in ka lura kowace sallaka za ka yi tahiya, in ka yi tahiya ka gabatar da sallama, sannan ka yi salati ga manzon Allah. Kaga an samu sallu alaihi.
Wa sallimu taslima. Saboda haka duk sa'ilin da kai sallah ka sauke wannan umarni na Allah da ya zo a cikin Alkur'ani. To al-Imam Shafi'i ya ce innahu kana yu'allimuhum zalika fa'allamahu. Annabi sai ya karantar da su. Wa qala lahum, a lokacin da annabi ya karantar da su salati, sai ya ce to wannan shine salati. Sai ya ce assalamu kama qad alimtum. Sallama fa ai ko daga kun sani. Kaga da ya koya musu salati ya ce to ga salati din, sallama fa ko daga kun sani, wato ya riga ya koya musu. Fadalla zalika ala anna salata alaihi fi salati qarinun at-tashahhuda. Al-Imam Shafi ya ce in ka fahimci maganan nan zaka gane cewa da tahiya da salati ga annabi ƙawaye ne, wato ‘yan uwan juna ne, a haɗe suke, a haɗe suke a cikin sallah, ba za ka raba su ba. Ba zai yiwu ka ɗauki tahiya ka bar salati ga annabi Muhammad ba, ba zai yiwu ba. Ya ce a tare suke a cikin sallah. Qalu wa wajadna al-ummata bi ajma'iha taf'alu al-amrayn. Al-imam Shafi'i ya ce kuma kaga baya ga na baka hujja da ayar Alqur'ani, na baka hujja da hadisin manzon Allah, ya ce bari baka hujja kuma da aikin musulmai. Al-imam Shafi'i ya ce tunda manzon Allah yake duniya har zuwa yau, shin ina ce haka mutane suke sallah? Nace haka ne. To saboda sun tsaya makarantarwar manzon Allah kenan. Fadalla zalika ala anna salata alaihi fi salati qarinun litashahhudi. Saboda haka da salati da tahiya yan uwan juna ne. Al-imam Shafi'i ya ce fala yajuzu an yufarraqa bainahuma, ba daidai ba ne a raba tsakanin tahiya da salati ga manzon Allah. In ka raba tahiya da salati kamar ka ɗauki rabin wannan ayan ne, ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi, sai ka bar sallimu taslima, ko kuma sai ka tsallake sallimu taslima, sai ka ɗauko ka tsallake abin nan, ka kawo sallu alaihi sai ka dakatar ka bar sallimu taslima, ko dai ka ɗauki sallimu taslima ka bar sallu alaihi. Kuma ba haka ba ne, Alƙur'ani ya zo da su su biyu, haka kuma sunnar Manzon Allah ta zo da su a haɗe. Don haka sai ya tabbatar da doka, la tatimmu salatu illa bihima, babu sallar da za ta inganta sai an haɗa tahiya da salati ga manzon Allah. Babu shakka gaskiya ne, saboda duk abin da al-Imam Shafi'i ya faɗa gaskiya ne, hujja ta tabbata a cikin Alƙur'ani kuma ta zo a hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ce li'annahuma wirasatun an rasulillah, abu biyu ɗin nan da salati da tahiya haka aka gaje su daga manzon Allah wa ashabihi da sahabbansa wa sa'irin muslimin da sauran musulmai, ƙaulan wa amalan. In ka dubi tarihin musulunci haka abin yake, haka ibadar musulmai take. To wannan bayani na al-Imam Shafi'i shine bayanin gaskiya. Fahimta mafi inganci, salati ga manzon Allah a sallah ba ganin dama ba ne, dole ne. Salati ga manzon Allah a sallah dole ne. Me dalili? Saboda annabi da kansa ya ce ƙulu, ku riƙa cewa. Manzon Allah ya koya masahabbai su riƙa yi. Idan ka ce ba dole ba ne, kamar kana cewa babu laifin mutane su daina yi. Annabi ya ce su riƙa yi, kai kuma ka ce su daina yi. Dan idan ka ce ba dole ba ne, kamar kana cewa su daina salati ga manzon Allah kenan. Saboda ka ɗauke shi dole shine mafi tsira, shi yake nuna zahiri umarnin Allah da kuma umarnin manzon Allah. Wannan fahimta zaka ganta a littafin Al-Mughni ta Ibn Qudama a mujallar na farko shafin 368 a kitabu salat, yana bayani game da tahiya da salati ga Annabi Muhammad. Haka nan bayanin al-Imam Nawawi shi ma a kitabul Majmu', shi ma yana kitabu salati, juz'i na 3 shafi na 444. To kuma in banda ƙoƙarin shedan ya raba mu da umarnin Allah, kaga shi Allah da ya ce sallu alaihi wa sallimu taslima, Allah bai ce a sallan farilla ba, Allah bai ce a sallar nafila ba.
Amma shaidan sai yana shigo mana da kaɗan da kaɗan. Saboda haka sai a ce tahiyan farko ai ba dole ba ne ka yi wa annabi salati tahiyan farko. To in ji wa tahiyan farko kar a yi salati ga manzon Allah? Saboda haka kana sauri shaf shaf da an zo a tahiyatu lillahi salawat, kana gama sai sallama, saboda salati ga manzon Allah ya yi tsawo. Allah ya ce ya ayyuhal lazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Kuma al-Imam Shafi'i ya ce da salati ga manzon Allah da tahiya a tare suke, ba a raba su, wajibi ne a bar su a haɗe. Saboda haka in ka dubi littafin marigayi Albani da ake kira Sifatu Salatin Nabi, in ka dubi littafin nashi na asali, Sifatu Salatin Nabi, yana juz'i na 3, shafi na ya kai shafin 904, yana cewa kana yusalli ala nafsihi, annabi ya tabbata yana makansa salati fi tashahhudil awwali, a tahiyar farko, wa gairihi, a tahiyan farkon annabi yana makansa salati. So kaga an samu hujja. Yana cewa rawahu Abu Awana, al-Imam Abu Awana ya ruwaito wannan labarin, ya ruwaito wannan hadisi littafinsa. Don haka tunda an ce annabi yana yi shi da kansa, manzon Allah yana yin salati idan ya zauna zaman tahiyan farko, to kai wace hujja kake da ita da za ka ƙi yin salati ga manzon Allah a tahiyan farko, ka ce ai bai kamata ba, ko kuma a'a ba dole ba ne? Cewa ba dole ba ne ba shi da ma'ana. Idan aka ce Allah ya yi umarni a yi abu, annabi ya karantar a aikace, kamar da Imam Shafi'i ya faɗa, ƙaulan wa amalan, annabi ya yi shi a aikace kuma ya ba da umarninsa. Annabi ya ba da umarni ga sahabbai, ku yi kaza, ku ce kaza, kuma shi da kansa duk sa'ilin da annabi ya zauna zaman tahiya sai ya yi salati ma kansa. To sannan yanzu ka ce salatin ba dole ba ne, kaga wannan babu shakka wata hanya ce da shi ɗan yake so ya raba mu da umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya kare mu. Don haka fakama anna salamu alai yushra'u fi kulli tashahhud, tunda har aka ce ayi tahiya a kowace zama, ai an yadda kowane zaman sallah za a yi tahiya. Tahiyan nan kuwa me kake yi? Assalamu ala nabi ne. Muhimmancin tahiya kenan, saboda akwai sallaman da ake yi wa manzon Allah, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu, ko assalamu ala nabiyyi wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaga dai an yi wa annabi sallama. To tunda ko za a yi wa annabi sallama, sai an hada da salati, don hada suke. Sawa'un fil julus al awwali aw al akhir aw al akhiri, zaman farko ne, zama na biyu ne, duk wani zaman da kai yi wa manzon Allah salati, wannan shine mafi dacewa. In kai wa annabi salati ka tsira, ka bi umarnin Allah, ka yi koyi da sunnar Manzon Allah, kuma ka bi umarnin manzon Allah. To waɗannan dalilai guda biyu kaɗai sun isa su tabbatar maka cewa salati ga annabi dole ne, ba wai mustahabi ko sunna bace. Ba wai mustahabi ko sunna bace. Me dalili na farko? Dalili na farko da yake nuna wajibcin salati ga manzon Allah shine ayar da muka karanta. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah ya kira mu, ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi, ku yi salati gare shi, wa sallimu taslima, kuma ku yi sallama ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga an samu umarnin Allah. Ina kuma hujja ta biyu, umarnin manzon Allah shi kansa. Annabi ya ce, idza antum sallaitum alayya, idan za ku yi min salati, faƙulu, sai ku ce, Allahumma salli ala Muhammadin nabiyyil ummiyyi wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin nabiyyil ummiyyi wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan yana cikin lafuzan salati ingantattu daga manzon Allah. Wannan lafazin ma hadisin yana da kyau, yana Sahihu Abi Dawud hadisin 980, yana Sahihul Jami'i Sagir Hadisi na 4414 da kuma hadisi na 670. Idan aka ce an samu umarnin annabi, kaga ya tabbata, ya tabbatar da umarnin Allah, domin Allah ya gaya wa annabi ya saukar da Alkur'ani don annabi ya mana bayani. To gashi annabi ya bayyana mana, annabi ya faɗa da bakinsa kuma ya aikata, mun gani a aikace. In ma baka gani ba, an samu hadisai ingantattu da suka ba da labari. Ibn al-Qayyim Jawziyya a littafin da ya rubuta wanda babu kamansa na salati ga manzon Allah, don ba a taɓa samun littafi kafin nashi ba, bayan nashi ba mamaki za a samu waɗanda sun fi, amma dai shi ya fara rubuta littafi da ya fi daraja a kan salati ga Annabi Muhammad, littafin da ya fi girma. Akwai waɗanda sun riga shi sun rubuta littafai, amma za ka samu ƙanana ne. Littafinsa Jala'ul Afham, Jala'ul Afham, in ka dubi shafi na 249, to sai yake cewa ya rubuta littafi musamman akan salati ga annabi. Ya ce kaga ga umarnin Allah ta Alkur'ani, ga umarnin annabi ta hadisinsa. Fadalla ala annahu hadisun shara'at taslima alaihi kama shuri'ati salatu alaihi. Yanda aka shar'anta sallama ga annabi, haka aka shar'anta salati ga annabi. Don haka a haɗe suke, a haɗe suke. Kuma akwai hadisin Abdullahi bin Mas'ud, musamman shi ma ya ba da labari, ya ce iltafata ilaina Rasulullah, manzon Allah ya juyo ya kalle mu. Da ya kalli sahabbai, ya ji irin salatin da suke yi, ya ji irin tahiyar da suke yi, sai ya ce ku daina. Idza salla ahadukum, idan ɗayanku yayi sallah, falyaqul, sai ya ce. Kaga wannan kalmar tana nuna kowace sallah, sallan farilla, sallan nafila, sai ka yi tahiya. Don annabi ya ce idza salla ahadukum falyaqul, idan ɗayanku yayi sallah, to ya tabbata a sallan nan ya ce attahiyatu lillah was-salawatu wat-tayyibatu, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wannan hadisin muttafaqun alayh, yana Sahihul Bukhari. Wannan lafazin ma da ya zo ba na al-Imam Muslim ba ne, yana Sahihul Bukhari, babu ma yutakhayyaru min ad-du'a'i ba'da at-tashahhud, shine hadisin 831. Kaga annabi ya tabbatar idan dai aka yi sallah to dole ne a yi tahiya. Wannan tahiyar muhimmancinta shine tabbatar da sallama ga manzon Allah. Me yasa yake da muhimmanci? Saboda Allah ya mana umarni, ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. To kaga in ka tsaya ga nan ma kadai, babu shakka waɗannan sun tabbata hujjoji, babu mai iya kawar da su akan cewa salati da tahiya a sallah dole ne. Kuma kar ka ɗauka wai sai zaman tahiya na ƙarshe, la, har zaman tahiyan farko. Saboda hadisi ya inganta, annabi yana yin tahiya, yana yin sallama, yana salati kai a tahiyan farko. Annabi yana yin salati a tahiyan farko. Ko da yake malamai suna tabbatar da ba dole ba ne sai an samu sau biyu ɗin, saboda umarnin a yi tahiyan ya tabbata ne a ƙarshen sallah, zama na ƙarshe. Saboda haka wannan shine ke tabbata mahallin wajibi. Idan mutum bai yi ba, sallarsa ta inganta. Don baka yi tahiya biyu, don baka yi salati sau biyu ba, sallaka ba a cewa ta ɓaci, amma dai baka kyauta ba. Ya kamata kowane tahiya a bi bayansa da salati ga Annabi Muhammad. To dalili na uku, domin dalilai da suke nuna cewar salati ga annabi dole ne, dalilan suna da yawa. Kaga mun ji guda biyu. Dalili na uku, hadisin Jabir. Jabir ya ce inna nabiya raqal minbara, annabi ya taba hawa minbari a garin Madina. A wannan riwaya tashi kenan, domin hadisin waɗanda suka ba da labarin shi suna da yawa.
Jabir ya ba da labari, Abu Huraira ya ba da labari, kamar hadisin Abu Huraira shi ma ingantacce ne, yana al-Musnad kuma yana Sahihu Muslim, babu ragima anfu man adraka abawaihi aw ahadahuma inda al-kibari falam yadkhul al-janna, hadisin 2551. Kuma sannan akwai hadisin Ka'ab bin Ujrata. Kaga bayan hadisin Jabir akwai hadisin Ka'ab bin Ujra, yana Sahihu Targhib, hadisi na 1677. Kamar hadisin Ka'ab bin Ujra ya ce annabi musamman ya ce a kawo mimbari. Da aka kawo mimbari sai annabi ya hau matakalan farko saboda yana so ya karantar da sahabbai. Kaga ya nuna kenan ba a lokacin huɗu ba ba ne, ba wai lokacin huɗu ba ba ne. Haka nan kurun annabi ya ce a kawo mimbari, saboda haka sai annabi ya hau matakala na farko. Akwai abin da annabi yake son mutane su sani. Da ya hau matakala na farko sai ya ce amin. Sun maraƙar saniya, ya hau na biyu, nan ma ya ce amin. Sun maraƙar salisa, ya hau na uku, faƙala sai ya ce amin. To sai ya shiru. Kaga ai sahabbai za su ce, ah, to wannan kuma fa me ya kawo amin amin amin? Ko dai mala'ika ne yake addu'a ba mu ji ba. Ya Rasulallah, sami'na ka taqulu amin salasa marratin, mun ji ka ce amin sau uku. Dama abin da yake jira kenan. Don idan mutum ya tambaya akwai alamar ya mai da hankalinsa, ya mayar da hankalinsa ga abin da annabi yake yi. Mun ji ka yi amin sau uku, me ya faru? Sai annabi ya ce lamma raqaitu darjatal ula, a lokacin da na hau matakala na farkon nan, ja'ani Jibril, mala'ika Jibril ya zo gare ni, sai ya ce shaqiya abdun adraka ramadana fansalakha minhu wa lam yughfar lahu. Mala'ika Jibril ya zo ya ce min duk mutumin da watan Ramadan ya shigo har watan ya fita bai samu gafaran Allah ba, wannan mutumi taɓaɓɓe ne. Fakultu, ni kuma sai na ce amin. Kaga annabi ya amsa ki, ya amsa ma addu'ar mala'ika Jibrilu kenan. Sun maƙala, to sai ya ce shaqiya abdun adraka walidaihi aw ahadahuma falam yudkhilahu aljanna. Mala'ika Jibril ya ce don mutumin da ya tarar da babansa ko maman shi, ko dai mahaifiya ko mahaifi ko kuma duka, Allah ya nufa ka samu zama da su suna da rai, suna da rai ba su mutu ba, kuma kai ka girma, kaga an kai lokacin da za ka riƙe su kenan. Domin idan tsofi girma ya same su, to nauyinsu ya dawo kan ɗa. Wannan bisa umarnin Allah. Wa in ma yudrikanna ahadu, in ma yablughanna indaka al-kibar ahaduhuma aw kilahuma, idan aka samu girma ya samu ɗaya daga cikin iyayenka ko kuma dukansu. Idan aka ce indaka, yana nufin kenan kai kake riƙe da iyayen. Tana yiwa kana riƙe da babanka da mamanka, don in sun girma ya zo ba hali kuma gajiya ta same su, to kai sai ka ci gaba da kulawa da nauyinsu. To ko dai ɗaya ko duka biyu, annabi ya ce ka tarar da ɗayansu da rai, amma duk da haka manzon Allah ya ce baka shiga aljanna ba. Ai mala'ika Jibril ya faɗa. Sai mala'ika Jibril ya ce wannan taɓaɓɓe ne, wato Allah ya taɓar da shi. Faƙultu, ni ma sai na ce amin. Kaga mala'ika Jibril ya yi addu'a, annabi ya amsa. To sun maƙala a ƙarshe sai mala'ika Jibril ya ce shaƙiya abdun zukirta indahu, duk bawa, duk musulmi da aka kira sunanka a kusa da shi, walam yusalli alaika, kuma bai maka salati ba, wannan mutumin Allah ya tabar da shi. Faƙultu, ni kuma sai na ce amin. To kaga hadisin ta wannan lafazi kenan, kamar da muka ce hadisin ya samu riwayan sahabbai da yawa, saboda haka akwai wata riwaya da za ta zo da wani lafazin da ya bambanta da wannan. Al-Imamu Muslim ya kawo riwayoyin, yasa a babin ma yasa babu ragima anfu, ragima anfu maimakon shaqiya a wannan kalma. To abin lura a nan, abin da yasa aka ce salati ga manzon Allah ba wai ya kamata ba ne, dole ne. Inda a ce salati ba dole ba ne, mala'ika Jibril ya yi addu'an fatan taɓewa ga musulmi, Musulmi ba kafiri ba, musulmi kawai saboda an kira sunan annabi ba a masalati ba, mala'ika Jibril ya ce Allah ka sa ya taɓe, in ji mala'ika Jibrilu. Anya wannan abu a kira shi sunna, a kira shi mustahabi, sai kaga dama za ka yi? Kaga idan mutum yana da hankali zai gane. Kuma ba ma mala'ika Jibrilu ba, inda a ce maganar misali akwai gyara, tunda shi mala'ika Jibrilu mala'ika ne, to annabi bai ƙyale magana ba sai da ya ce amin. Kaga manzon Allah yana nuna ni ma na goyi baya. In aka kira sunan annabi ba ka mai salati ba, to mala'ika yana cewa Allah ya tabar da rayuwarka. To kaga wannan ba karamar addu'a ba ce, domin aka ce mutum ya taɓe to fa halaka ce, wanda a lahira mutum makomarsa tana iya zama wuta. Wannan dalili yana cikin dalilai da suke nuna cewa salati ga manzon Allah dole ne, ba wai ya kamata ba ne. Sannan dalili na huɗu, manzon Allah ya tabbatar mana inna shafa'ata tunalu bis salati alai. Ƙa'idar ka samu cetonsa sai ka yi salati gare shi. Kafin ka samu ceto to sai ka yi salati ga manzon Allah. Wannan ƙa'ida ce. Akwai hadisin Abu Darda'i, manzon Allah yana cewa man salla alayya hina yusbihu ashran, gari ya waye sai ka yi wa annabi salati sau 10. Wa hina yumsi ashran, yamma ta yi kai ma annabi salati sau 10. Adrakathu shafa'ati yawmal qiyama, to shi wannan mutumin zai samu ceto na a ranar tashin kiyama. Shi yasa annabi yake cewa duk sa'ilin da aka yi kiran sallah ka yi salati gare shi, saboda me? Saboda fatan ka samu ceto a ranar tashin kiyama. Hadisin yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 6353 7. Kuma wannan hadisin yake nuna maka albarkan da Allah ya tila masalati ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan ya zo ta bayanin al-Imamul Munawi a littafin Faidul Qadir, yana juz'i na 6 shafin 170, ya ce wa fi hadha hadisi wa ma qablahu ba'dahu dalala ala sharafi hadhihi al-ibada. Wannan hadisi yana nuna darajar salati ga manzon Allah. Min tabu'ifi salati lahi, kai kayi salati sau ɗaya, Allah ya ninninka maka. Kayi salati sau ɗaya ga annabi Muhammad, Allah ya ninninka maka wannan ladan. To kaga ya zo ta ba ma hadisin Abu Darda'i kaɗai ba, akwai hadisai da aka samu daga sahabbai masu yawa. Akwai hadisin Abu Talha al-Ansari, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innahu atani malaku. Wannan hadisin yana Sahihu Targhib, hadisi na 1658. Wata abin da ya faru, Abdurrahman bin Auf yake ba da labari, mala'ika Jibril ya zo ga annabi Muhammad, ya Rasulallah, ala ubashiruka, kana so in maka albishir? Manzon Allah ya ce ina so. Sai mala'ika Jibril ya ce inna Allah azza wa jalla ya ƙulu laka man salla alaika sallaitu alai, duk wanda ya maka salati zan mar salati, wa man sallama alaika sallamtu alai, duk wanda ya maka sallama zan mai sallama. To da mala'ika Jibril ya faɗi wannan ga annabi Muhammad, sai manzon Allah ya faɗi ya sujuda, sai ya faɗi ya sujuda. Abdurrahman bin Auf shi kuma ya iso kenan. Abdurrahman bin Auf ya ce ya Rasulullah, na kai wata sujuda, me ya faru? Sai manzon Allah ya ce albishir aka min, ka ji albishirin da mala'ika Jibril ya kawo min, fasajattu lillahi shukran. Lokacin da mala'ika Jibril ya ce min idan mutum ya yi salati ɗaya to Allah Tabaraka wa ta'ala zai mai salati, idan kai taslimi ga manzon Allah, Allah zai maka taslimi. Shi yasa sai manzon Allah ya faɗi ya sujuda saboda godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai kamar yadda muka ce riwaya ta Abu Talhat al-Ansari, innahu atani malak, shine manzon Allah yake gaya masa habbai, mala'ika ya zo gare ni, faqala sai ce ya Muhammad, inna rabbaka yaqulu, mahaliccinka yana cewa amma yurdika annahu la yusalli alayka ahadun illa sallaitu alaihi ashran.
Shin idan na maka wani albishir hankalinka zai kwanta? Duk wanda ya maka salati sau ɗaya zan mai sau 10. Hakan ya ka yarda da hakan? Wala yusallimu alayka ahadun illa sallamtu alaihi ashran. Babu wanda zai maka sallama face na mar sallama sau 10. Shin wannan ya zama albishir mai kyau, ka yarda da haka? Sai manzon Allah ya ce bala ya rabbi, na yarda. Wato wannan kyautar da Allah ya ma al'ummar annabi dan kyauta ce. Yanzu idan ka yi wa annabi salati ɗaya, fa'idar salatin tana dawa gare ka ne. Ba wai annabin ne kawai kake amfanar da shi ba, a'a, fa'idar tana dawowa gare ka. Saboda idan ka yi wa annabi ɗaya, Allah zai maka 10. Idan ka yi wa annabi sallama ɗaya, Allah ya maka sallama sau 10. Hadisin shi ma ya inganta, yana sahihun Nasa'i, hadisi na 1282. Sannan akwai riwayar Anas bin Malik, manzon Allah ya ce aksiru min salati alayya yawmal juma'a. Idan aka ce ranar juma'a ta yi, to ku yawaita salati gare ni, in ji annabi Muhammad. Idan aka ce maka juma'a ta yi, ku yawaita salati gare ni. Fa innahu atani Jibrilu anifan, mala'ika Jibrilu ya taho gare ni ɗazu ɗazun nan, an rabbihi azza wa jalla. Faƙala, sai ya ce min, Allah ya ce, ma alal ardi min muslimin, duk duniya babu wani musulmi yusalli alaika marratan wahida, wanda zai maka salati sau ɗaya, illa sallaitu ana wa mala'ikati, face da ni da mala'ikuna mun yi salati alaihi ashiran. Idan aka samu musulmi, kaga sharaɗin kenan banda kafiri, musulmi ya yi salati ga annabi sau ɗaya, to Allah zai ma wannan musulmin salati sau 10. Haka nan mala'iku za su yi mai salati sau 10. Shi ma hadisin Anas ya inganta, yana sahihu targhib hadisi na 1662. Akwai riwayar Abu Huraira, man salla alayya wahidatan sallallahu alaihi ashran. Wannan riwaya tana sahihu Muslim. Akwai babi da al Muslim ya ware musamman, babu salati ala nabiyyi, babi ne da yake ɗauke da bayani akan salati ga annabi Muhammad, shine hadisin 616. Akwai riwayar Amir bin Rabi'a, shi ma ya ruwaito daga manzon Allah. Annabi ya ce ma min muslimin, babu wani musulmi yusalli alayya, wanda zai yi salati gare ni, illa sallaitu alaihi, illa sallat alaihi mala'ika, face mala'iku sun yi salati gare shi, ma salla alayya, matuƙar yana min salati. Sai annabi ya ce fal yuqillal abdu min zalika aw yuksir. Don haka mutum in ya ga dama ya rage salatinsa gare ni, in ya ga dama ya ƙara salatinsa gare ni. Kuma ba shakka haka ne. Don misali, don ka daina salati ga annabi, kana tsammanin annabi ya ragu? Ina, akwai miliyoyi waɗanda suke wa manzon Allah salati. Ashe kenan ko ka yi masa ko kar ka yi masa, ruwanka. In ka yi amfaninka ne, in ka ƙi yi kuma hasararka ce. Wannan riwaya ta Amiru bin Rabi'a ita ma ta inganta. Hadisin yana sahihu Ibn Majah, hadisi na 917. Waɗannan dalilai guda huɗu kenan. Dalili na biyar wanda yake nuna salati ga manzon Allah dole ne shine hadisin Al-Husainu, jikan manzon Allah, Al-Husainu bin Ali bin Abi Talib. Al-Husain daga cikin jikokin annabi Muhammad ya ruwaito wannan hadisi. Yana daga cikin riwayoyin da ya yi na hadisin manzon Allah, saboda a lokacin da annabi ya rasu, da Alhassan da Alhussein suna yara ƙanana, amma duk sun yi wayo, duk sun yi wayo, kuma kowannensu akwai hadisin da ya ruwaito daga annabi. To shi Alhussein wannan yana daga cikin hadisai da ya ruwaito daga manzon Allah. Kaga da wayonsa har ma ya riƙe wannan hadisi. Annabi ya ce man zukirtu indahu, duk wanda aka kira sunana a kusa da shi, fa khutti as-salata alayya, sai aka samu yayi kuskure bai min salati ba, khutti'a tariqal janna. To idan aka tashi a lahira sai yayi kuskuren hanyar gidan aljanna. A kira sunan annabi a kusa da kai ba kai mai salati ba, annabi ya ce to yanda kai kuskuren salati ga manzon Allah, Haka nan za ka yi kuskuren gidan aljanna idan an tashi a lahira. Allah ka tsare mu. To kaga maganar ta yi nauyi, wanda shi yake nuna cewa salati ba abin wasa ba ne. To amma da yawa akwai malaman da suke ganin wannan hadisin mursal ne, hadisin mursal ne. Wato akwai malaman da suke ganin Al-Husayn ba kai tsaye ya rawaito hadisin daga Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Sai dai an samu riwaya ta Ibn Abi Asim an Ibn al-Hanafiya, an samu riwayar Muhammad bin al-Imam Ali bin Abi Talib. Muhammad bin al-Imam bin Abi Talib shi ake kira Muhammadun al-Hanafiya, yana cikin jikokin manzon Allah. Wannan yana cikin yaran Sayyidina Ali kai. Shi Muhammad bin al-Hanafiya, Muhammad bin al-Hanafiya uwarsa daban, amma shi ma yaron Sayyidina Ali ne, kuma shi yake bin bayan Al-Hassan da Al-Hussein, saboda haka babba ne. Ya ma filizimtar Sayyidina Ali, ya filizimtar Sayyidina Ali akan Al-Hassan da Al-Hussein, dan uwansu ne. Amma shi mahaifiyarsa wata baiwa ce da aka samu daga a yaƙin da aka tafi al-Yamama, shi sa ake kiran shi da sunanta Muhammad bin al-Hanafiya, sunanta kenan. Wannan ya faru zamanin Sayyidina Abubakar. Ainihin sunan matan Khawla bintu Ja'far al-Hanafiya, to sai ana cire Khawla bintu Ja'far sai ana kiranta al-Hanafiya kawai. Akwai riwayar da aka samu ta hanyar Muhammad bin Ali bin Abi Talib ya ruwaito daga babansa. To kaga wannan hadisi ya zama marfu'un kenan. Idan Sayyidina Ali babu shakka sahabin manzon Allah ne. To a wannan riwayar manzon Allah ya ce man zukirtu indahu, wanda aka ambaci sunana a kusa da shi, fa nasiya salata alayya, ya manta yayi min salati, khati'a tariq aljannati yawm alqiyama, zai yi kuskuren hanyar aljanna a ranar tashin kiyama. Wannan hadisi yana sahihu targhib, hadisi na 681. Saboda haka yasa duk sa'ilin da aka kira annabi kai mai salati. Duk sa'ilin da ka ji an kira sunan manzon Allah kar kai shiru, kai ƙoƙari kai salati ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan salatin yinsa shine mafi dacewa akan yin shiru. Me dalili? Saboda annabi ya ce idan kana kuskuren salatin to za ka yi kuskuren gidan aljanna, hanyar aljanna za ta ɓace maka, saboda baka samun hanyar aljanna ta sai ta bayanin manzon Allah. To sannan dalili na shida, dalilai guda bakwai nake so in faɗa a gurguje waɗanda suke nuna salati ga annabi dole ne. Dalili na shida shine hadisin Hussein bin Ali bin Abi Talib, haka da har yanzu jikan manzon Allah, ya kudu qala Rasulullah, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innal bakhila, marowaci, man zukirtu inda hu, shine wanda aka kira sunana a kusa da shi, falam yusalli alai, amma bai min salati ba. Kaga rowa ai ba za a kamanta shi da abu mai sauƙi ba. Rowa babban laifi ne. Idan aka yi misalin mutum da marowaci, kaga misalin bai yi kyau ba. Saboda duk misalai da Allah yake kawo a cikin Alkur'ani da marowata, to za ka samu ko dai munafiki ko kafiri ne, inda a cikin Alkur'ani ne. To sai gashi manzon Allah ya yi misalin mutumin da aka kira sunan annabi a kusa da shi bai yi salati ga manzon Allah ba, annabi ya ce marowaci ne. Kaga annabi ya kamanta shi da siffar munafikai ko siffa ta kafirci. Hadisin yana sahihun Nasa'i, yana sahihu targhib, hadisi na 683. Kuma akwai riwayar ma da ta zo kai tsaye daga Sayyiduna Ali bin Abi Talib. Wannan riwayar yaron Sayyiduna Ali shine Al-Husayn bin Ali. Akwai riwayar baban. Sai dalili na bakwai wanda shine na ƙarshe, hadisin Abu Zarrin Al-Ghifari, shi ma yana magana game da rowa. Abu Zar Al-Ghifari ya ce kharajtu zata yaumin, wata rana na bar gida, fa ataitu nabiyya, na taho ga annabi, fa qala, sai annabi ya ce min ala ukhbirukum bi abkhalin nasi, kuna so in ba ku labarin wanda yafi kowa rowa? To kaga wannan ya bambanta da wancan riwaya ta Al-Husayn bin Ali, wanda yafi kowa rowa. Manzon Allah ya ce, sahabbai suka ce bala ya Rasulallah, Kala sai ya ce man zukirtu indahu, an kira sunana a kusa da shi, falam yusalli alayya, bai mun salati ba, fadhalika abkhalun nasi, wannan ya fi kowa rowa a cikin mutane. Shi ma hadisin ya inganta, duk waɗannan hadisan ingantattu ne. Yana Sahihu Targhib hadisi na 684. Don haka babu shakka akwai dalilai daban-daban, saboda aka yi sa malamai suka rubuta littafi don magana akan salati ga annabi ba ƙaramin magana ba ce. Musamman aka rubuta littafai akan salati ga manzon Allah. Mu daure, mu dage, mu ga cewar wannan bai kubuce mana ba, wata dama ce mai girma. Salati ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ibada ce daga cikin nau'ukan ibada masu albarka, wanda falalanta ya fi ƙarfin a ƙirga a rana guda, saboda yawan hadisai da aka samu daga manzon Allah. Ka ɗauka salati ga annabi dole ne, ya fi maka sauƙi akan ka ɗauka ba dole ba ne. Duk da cewar mun ƙarfafa akan dole ne, waɗancan malamai kamar alimamu Malik da alimamu Abu Hanifa suna da hujjojinsu waɗanda suke nuna cewa salati ga manzon Allah ba dole ba ne. Shi yasa suke cewa ko da ba a yi shi a sallah ba, wannan ba laifi ba ne. Amma alimamu Shafi yana cewa ka ɗauka dole shi ya fi ma, babu shakka, domin an samu kalmomi da kuma dalilai da yawa waɗanda suke nuna cewa salatin nan ba wai sunna ba ce, dole ne. Ya kamata musulmi duk sa'ilin da aka kira manzon Allah ya mai salati, kuma ka yawaita salati ga manzon Allah, musamman idan aka ce ana sallah, to kada ka bari a ce wannan damar ta kubuce ma. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل سعرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.